Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. ‘Yan uwa, ina muku sallama irin ta addinin Musulunci. Na farko, sunana Idrisa Laminu, wanda ake ce ma Idrisa Airtel. Yau muna Litinin 16 ga watan Ogasta, shekara ta 2021. Muna 7 ga watan Almuharram, watan ɗaya, hijira ta manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallam 1443. Yau za mu yi ɗan tsokaci ne kaɗan akan wasu 'yan matsaloli da suke damun al'ummanmu, matasa da 'yan mata da matan arme, akan wani application da ake ce ma TikTok da Likee. A nan nasiha ce zami kaɗan akan wanda nauyin ya rataya a kansu, domin su yi ƙoƙari su ɗauki a mataki akan wannan matsaloli. Kun san an ce ita ɓarna tun tana ƙarama ake ƙoƙarin kwantar da ita, ba sai ta yi san ba. Na farko, muna kira ga iyayenmu. Na biyu, muna kira ga malamanmu. Na uku, muna kira ga shugabanninmu. Wannan saƙo ne daga matasanmu wanda ke cikin group ɗinmu, group ɗin can Afirka, sabida akwai abubuwa wanda ake ta yi saman wannan application ɗin mai suna TikTok da Likee, wanda gaskiya ba su yi daidai da tsarinmu na Musulunci ba. Zan ɗan ba da masalai ɗaya, biyu zuwa uku har zuwa huɗu, har ma fiye ga hakan insha Allah. Na farko dai, haka ɗauka Saudiya ƙasar Laraba ce. Na biyu, aka ɗauka Libya ƙasar Laraba ce. In aka ɗauki Italiya, aka ɗauki Iran, aka ɗauki Tunis, aka ɗauki Turkiya, aka ɗauki London, aka manyan ƙasashe dai ga su nan da dama suna amfani da wannan application ɗin mai suna TikTok da Likee. Akwai kuma ƙasashe manya-manya waɗanda su can dama ba musulmai ba ne ba, amma abubuwan da suke saman wannan TikTok ɗin da Likee ɗin ba ɗaya ba ne da namu. Sai dai ka ɗauka mu kuma ƙasashenmu na Afirka, ƙasashe ne mafi akasari ƙasashen musulmi. To sai gashi cikin wannan TikTok ɗin da Likee ɗin, gaskiya ni dai a ganina, kuma a shawarar da muka yanke tsakaninmu matasa mu na ƙasashen Afirka, gaskiya wannan TikTok ɗin da shi da Likee ɗin nan suna ɗaya daga cikin wa'anda ke ɓata tarbiyyar matasa da 'yan mata da matan arme ma. Saboda wannan, ba wai mun yi ƙage ba ne ba, ko mun yi wannan magana ne da nihin cin mutuncin wani ko makamancin haka. Mun yi ne sabida a dibi abin a gyara shi yadda tafiya za ta yi ta yi kyau. Yau ka ɗauka a ƙasashenmu na Afirka, a halin da muke ciki ma kan shi ya ishe mu kiyamar leli. Babu sahiyar da za ta waya baka ji an ce ba an halbe wannan ko an kashe wannan ko makamancin haka a ƙasashenmu na Afirka. Amma haka bai hana ba mu hoto saman wannan TikTok ɗin ko Likee ɗin, ka ga budurwa ko sarmai ya kama ya ɗauki hoton cikin manya-manya malaman da muke yanzu, kan misali Shakka Tsahir Bauchi ko Isa Ali Pantami ko Falalu Maraɗi ko Shakka Daurawa da dai saura sauran malamai ga sunan wanda muke ji da su. A ci za ka ga yarinya ko sarmai ya ta ɗora shi a baya can tana rere, tana karye-karye, ko sarmi ya kai yana karye-karye, wai da sunan yaban shi ne yake. Wannan gaskiya ni a gani na wannan ba ɗabi'a mu bace ba, kuma Musulunci ba haka ya koyar da mu ba. Yana da kyau ɗan uwanmu na ƙasashen Afirka, in za mu abu, dan Allah da ana mu dinga tsayawa mu yi tunani, mu yi nazari kafin mu aiwatar da shi. Idan kuka duba TikTok ɗin da Likee ɗin, ba mu kaɗai ba ne muke amfani da shi. Wallahi manya-manyan ƙasashen nan suna kallo, kuma mafi akasarin su manyan ƙasashen nan akwai waɗanda ba musulmai ba ne ba. Mu kuma mu ne muka imani da cewar Allah shine ke kashe, shi ke rayawa, kuma mun imani da wannan Musulunci shine mafita. Me yasa ba za mu yi ƙoƙari mu dinga yin abubuwan da shi Musulunci na mai tanada ba?
Domin wa'annan manyan ƙasashe ba za su iya samun damar da za su ci zarafinmu ba ko makamancin haka, sanda cewar har yanzu muna alfahari da musulunci mu, kuma kullum akan shi muke dogaro, kuma ko a yanzu abin haka yake. Amma a ce dan Allah da Annabi ka ga sarmayi ko budurwa sun zo suna rere, ka ga yarinya ko sarmayi ya ɗauko wasu bididdika ko wasu kwalaye, abubuwa ga su nan ya ɗora ga bayan, ko kuma ka ga mace ta kawo wasu tsumoki ta cusa ma kansa abubuwa ga su nan babu kyan gani, ta hoto cikin wannan take ta kaɗan ko like tana rere tana kare kare, kuma alhali tana da uwa tana da uba, uwa ta zira mata ido, uban ya zira mata ido. Haka zalika zaka ga mace arme ta ma tana wannan abin, mijin ya zira mata ido, wanda sunan kuma tsira ce muke nema. Sai da akwai matsala wadda mu a matsayin mu na musulmi wadda muke alfahari da ita, wadda kuma ba daidai bace ni a gani na. Miye wannan matsalai? Idan ka ga mutum wai yana abu mara kyau, in ka ce wani kai ƙoƙari ka gyara, da ya daga baki sai ce ma wai shin kabarinmu da ɗaya da kai ko kuma ka san zuciyata? Nan a nan amsa da zana ba da ita ce a kaddara cewar abin ne mu kabari ɗaya ni da kai. Duk wanda ya imani da Allah shi ke gasha shi ke rayuwa, ya san da cewar in an binne mu kabari ɗaya to rana gobe da kiyama insha Allah in za a mu hisabi kowa nashi ne za a mishi, kuma za a mishi akan abin da ya aikata ne. Amma akwai abubuwa guda biyu wa'anda daga cikinsu ɗaya duk musulmi da duniya shine ke alfahari da shi. Abu na biyu shine duk musulmi da duniya baya alfahari da shi. Me wani abun guda biyu? Na farko, yau duk musulmi da duniya babban farin cikin shi rana gobe alkiyama a ce ya shiga aljanna firdausi. Abu na biyu shine yau duk musulmi na duniya baya buƙata a ce rana gobe alkiyama ya faɗa wutar jahannama. Allah ya mu tsari da ita. Shin idan mun imani da wa'annan mun san da cewa abin nan hakan ne, me yasa muke huddo wannan kalmar? Idan mutum ya ga kana abin da ba kyau ya ce ka gyara, ka faɗa mashi wannan kalmar, wai shi ya san zuciya ko kuma kabarin ku ɗaya da shi. Ina muka manta da malamanmu wanda a kullum ƙoƙarin su ne su ganar da mu gudun kan mu faɗa halaka. Ya kamata yan uwa mu yi aiki da hankalinmu, mu yi aiki da tunaninmu. Duk wanda ya ce ka gyara kayan, kai ƙoƙari ka gyara. TikTok ɗin nan application kala-kala ga su nan wurin, akwai waɗanda suna amfani da su sosai, sai dai abubuwan da suke ba irin ɗaya ba ne da namu ba. Muna fata Allah subhanahu wata'ala sa wannan nasiya ta kai wurin da ake santa. Kuma muna kira ga uwayen yara, don Allah da ku yi ƙoƙari ku dinga bibiyar yaranku mata da yaranku maza, domin ku ga yadda suke gudanar da tarbiyyarsu, domin nauyinsu ya rataya a kanku. Abu na biyu shine muna ƙara ma malamanmu godiya wa'anda a kowane lokaci burinsu su faɗakar da mu abu mai kyau, kuma su faɗakar da mu akan abu mara kyau. Kuma na uku, muna ƙara ma shugabanninmu godiya. Ubangiji Allah ya ƙara musu tsawon rai, Allah ya ba su ikon maido hankalinsu a kanmu. Mu dai a nan kiran da muke shine wa'annan mutane da na zana wanda nauyin ya rata a kansu, don Allah da Annabi wannan abun a diba mu shi, domin na tabbata ba ni kaɗai ba, akwai mutane da dama wanda gaskiya sun ga tahiyar salon wannan TikTok ɗin da like ɗin, yadda mu musulmai muke gudanar da abubuwan da ba su kamata ba cikin shi. Gaskiya yana ɗaya daga cikin wanda yake rusa tarbiyyar mutane. Muna fata Allah subhanahu wataala ya sa wannan su ji wannan kira, wannan shugabanni nan, domin su diba a san yadda za a yi a gyara abun don tafiyar ta yi kyau. Tunda in muka diba ko gani mu matsalolin da suke damu masu kansu sun ishe mu. Tunda shi TikTok ɗin nan ko like ɗin ba sai ka wannan abubuwa na shirme ba ne za ka iya samun a cewa na yayi abin kirki ko makamanci haka. Za ka iya karatun Alkur'ani ciki, za ka iya kasuwanci ciki, za ka iya abubuwa da dama ga su na hanya ta kirki za ka iya daga cikinsu. Amma sai dai aka inda aka samu matsala ba wannan abubuwan mulki a wata da su mafi akasari. Kawai sai ka ga yarinya ko sarmi ta zo tana karye-karye, ta ɗauko wasu muki ta cusa makanta, macen armi ma haka nan. Ya kamata yan uwa mu ji tsoron Allah, mu san da cewar mutuwar nan ba ta da tabbas. Ko ni nan da nake bayanin nan ina iya mutuwa yanzu, haka zalika kowa da kowa haka abin yake a gare shi. Muna fatan Allah ya yaye mu inda muka yi kurakurai cikin wannan maganganu namu. Kuma ina kira ga yan uwa, duk wanda magana nan ta yi mai zahi, Allah ya ba shi haƙuri. Kuma wanda Allah ya sa ji daɗin wannan magana, Allah ya ba mu ladar ga baki ɗaya. Sunana Idrisa Laminu, wanda ake ce ma Idrisa Airtel, shugaban group ɗin Afirka. Lamba ta ce kamar haka: 89 13 18 16. Kuma Allah ya sa ɗan uwa matasa da 'yan mata da matan arme da ku yi ƙoƙari ku tsaya wannan bidiyo ku saurare shi da idan basira. Ka san an ce in mutum ya yi bayani, in ka tsaya ka saurare shi, in kana son ka yi fahimci kamar yadda addinin ya tanadar mu, kar ka maida mutum raddi cikin ranka a ɓace. Ka tsaya ka fahimce shi ina ya dosa, ko kuma in ka ɗan huta lokacin, ko da kana cikin ɓacin rai ne, in za ka maida mishi raddi, ka san irin magana da za ka faɗa mai. Saboda a lokacin da kake sauraron mutum, watakila ka mishi mummuna fahimta ne. In ka ce za ka maida mishi wannan raddin cikin zafin rai, watakila ka faɗa abin da ya fi nashi. Saboda akwai abubuwa da dama wa'anda yanzu in ka lura cikin tafiyan da muke na yanzu, mafi akasari sharrin da muke haɗa cikin duniya ya fi alkhairin yawa. To muna fatan Allah ya yi mu kurakuran mu. Ƙasashen mu na Afirka, Ubangiji Allah ya kawo mu kwanciyar hankali. Duk wani kuma wanda zai tada mu zama na tsaye, Ubangiji Allah ya tona asirin shi, Allah kai ya bashi sa'a. Allah ya kare malaman mu, Allah ya kare shugabannin mu, Allah ya kare iyayen mu, Allah ya kare matasan.